يحب المحسنين.
Allah yana son masu kyautatawa bi hazil af'al da wayannan ayyuka ayyusibuhum, ma'ana yana saka musu.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Su ne wanda Allah zai zafa alu fahishatan, su ne wanda idan suka aikata mummunan aiki a yi zamban zunubi kabihan mummuna kan zina kamar zina, au zalamu anfusahum ko suka zalunci kawunansu bima dunahu da abin da yake koma bayan wannan kalkubatu kamar sun ba. To idan suka yi wannan laifukan zakarullaha sai su tuna wato narkon Allah da su tuna irin azabar da Allah ya tanada, fastaghfiru sai su nemi gafara li zunubihim ga zunuban su.
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Wa man ai la yaghfiru dhunuba, ba mai gafarta zunubai illa Allah sai dai Allah.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Kuma ba su zarce alama fa ga bisa abin da suka aikatawa, bal aqla bar sun cir anhu gaban wato abin da suke aikatawa na laifi. Wahum la ya'lamun, su kuma ya alamuna sun san annal lazi atahu cewa wannan abin da suka zai ke masa ma'asiyatun wato sabo ne. Bari mu karasa ku sai.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ya ulaika wancanan ka jazaohum sakamakon su shine magfiratun gafara min rabbihim da ubangijinsu, wajen natun da aljannatai tajri min tahtiha al-anharu wanda ƙorami take gudana a ƙarƙashin ta, khalidina suna masu dawama fiha a cikin ta, ai muqaddarin al-khuluda wa inda ake kaddama abin kaddara wanda dawama su ne fiha a cikin ta idan dakhaluha idan suka shige ta.
ونعم أجر العاملين.
Ma da ladan masu aiki bi da'ati da hazal ajr wannan ladan to.
قوله الكافين عن إنبائه مع القدرة.
Da ya ce wato alƙafi da masu kamewa ga barin zartar da wato ramuwa tare da suna da ikon ramawa.
أي الكاتمين الغضب مع القدرة
Ai wato masu wato kame algazaba fushinsu tare da iko alal amali bisa aiki da wato mukutada abin hukuntawarsa, ma'ana yadda aka yi musu za su iya ramawa kamar sa
مع القدرة على العمل بمقتضاه بظواهرهم وبواطنهم.
a zahirinsu da baɗininsu.
وكظم الغيظ
Wato kame fushi
من أعظم العبادة.
yana daga cikin mafi girman ibadu.
ورد
Ya zo hadisi ya zo
من كظم غيظا وهو يقدر على إنفاذه
wanda ya riƙe wato fushinsa kuma yana wato da ikon ya rama abin da aka yi masa,
ملأه الله أمنا وإيمانا.
Allah zai cika masa aminci da imani.
فإن قلت ورد عن الشافعي
In ka ce wato ya zo daga Imamu Shafi'i cewa shi Imamu Shafi'i ya ce
أنه قال من استغضب ولم يغضب
wanda duk aka yi aka fusatar da shi bai fushi ba, wannan ya zama jaki.
وهو حمار. فمقتضاه
Wato abin hukuntawarsa wato shi ne wato abin bakantawa rai ne.
أنه مذموم. ومقتضى الآيات أنه من المتقين.
Wato mubtada aya shi ne yana daga cikin wato masu tsoron Allah.
أجيب بأن كلام الشافعي
Wato sai an amsa masa da cewa wato abin da Imamu Shafi'i ya faɗa
يحمل على إذا ما رأى حرمات الله.
Na'am.
نعم يحمل على ما إذا رأى حرمات الله تفعل.
Za a ɗauke shi ala a bisa idan ya ga wato alfarman Allah
نعم تفعل
da wato ana wato keta ta
ولن ينهى عنها
wallan yanha bai hani ba an haga biran wato keta ta da ake
ولم يقبل لأجلها.
kuma bai fushi ba saboda haka.
نعم. وقد اتفق الإمام الحسن.
Na'am.
وقد اتفق الإمام الحسن
Wato ya dace da wato al-Imam al-Hasan
زمن خلافته
lokacin hilafarsa
وكان حليما جدا
ya zama mai haƙuri ne ƙwarai.
أن رجلا قدم عليه.
Wannan mutum ya zo masa
نعم ليمتحنه.
don ya jarrabe shi.
فصار يسبه
Sai ya zama yana zaginsa yana kuma magana a cikinsa, shi kuma yana murmushi.
ويتكلم فيه وهو يبتسم. قال له الرجل
Sai mutumin ya ce da shi
إن شتمتني واحدة
in ka zage ni wato zagi ɗaya,
شتمتك مئة.
wato ni kuma zan zage ka sau 100.
فقال له الحسن إن شتمتني مئة
Sai Hassan ya ce masa in ka gode mun 100, in ka zage ni sau 100, ni ba zan zage ka ko ɗaya ba.
إن شتمتني مئة ما شتمتك واحدة. فوقع على قدمه ويقبلها.
Sai ya faɗa a kan daga ƙafarsa yana ta sumbantar ƙafarsa.
وقال أشهد أنك على خلق
Ina shaida cewa kai kana bisa ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan zala aya mai zuwa ta sauka fi hazimatul Uhud, cikin karewar yaƙin Uhud.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ne qad mazat, wato qad khalat ay mazat shine fasararsa. Qad khalat ay ma'ana qad mazat, wato sunanin sunnoni ai darayi hanyoyi sun shuɗe min qablikum wanda suka gabace ku bil kuffara a cikin kafirai bi mahalihim da saurara musu, summa akhuzuhum sannan ku a riƙe su bayan an saurara musu. To fasiru, amma ku tafiya ya ku mu'mine fil ardi a doran ƙasa, fanzuru ku duba kai fa kana aqibatul mukazzibin a ƙarshen wato wanda suka sarrafantar da manzannin su ya kasance, wato kai fa kana aqibatul mukazzibin rusula, yaya wato masu sarrafantar da manzanni ƙarshen su ya kasance, ai akhir amrihi ya ƙarshen lamarin su yake min halaki daga halaka. Wala tahzanu, kakku bakin ciki ligalabatikum saboda rinjayen ku, saboda wato ligalabatihim saboda rinjayen su. Fa ana umhiluhum, ni ina saurara musu ne liwaqtihim ga lokacin su.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Wannan bayani ne linnasu ga mutane wa hudan wato kullihim, wato wannan Qur'ani bayani ne wato ga mutane kullihim baki ɗayan su, wa hudan kuma shiriya ne min dalal daga bata, wa mu'izatun kuma wa'azi ne lil muttaqina ga masu tsoron Allah minhum daga cikin su.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu, wato kakku rauni an qital gabaran yaki, dan an qital kufar gabaran yaƙin kafirai. Wala tahzanu, kakku bakin ciki alama asabakum bisa abin da ya same ku bi Uhudin a yaƙin Uhudu, antum al'aluna ku ne dai wato ku ne a sama, wato bil galabati da rinjaye alaihi a kansu, in kuntum mu'minin, in dai har kun zama mu'mini haƙƙin na gaskiya. Wa jawabu su dalla alaihi majmu'u ma qablahu, majmu'un abin da ya gabace shi da lala gare shi.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
In yamsasu qarhum, idan wato har wuta wahala wato ta same ku da Uhudun a yaƙin Uhudu, wato fathil qafi qarhun wa damha qurhun ai jihadin wata wahala min jurhin daga raunuka wa nahwihi da makamancin in ya same ku, to faqad masal qawma qarhun misluhu, wato wata wahala ta wato raunuka da kuma jin wahala wato irin wannan to ta samu mutane, wato ta samu kafirai, kafin ta same ku ai kafirai ta samu, domin ku ne kuka yi yaƙin Badar, kuka kashe wajen mutum 70 a ciki, kuma kuka ribaci wajen mutum 70. To kai ko kuma da aka zo yaƙin Uhudu aka kashe muku mutum 70, amma kuma ba a kama muku ba, akan yadda in kayi la'akari da yadda aka kama wato na kafirai. To idan kun wannan abin ya wahalar da ku, kar ku manta su ma da ya wahalar da su. Shine Ubangiji yake saba musu misali, yake nuna wato tasliya ce hakurkurtawa ga wato mu'minai. Faqad masal qawma, haqiqa su ma kafirai wato irin wannan wahalar ta shame su wato bi Badrin a Badar.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
To wa tilkal ayyamu, wancanan ka kwanuka da dawo da muna jujjuya ta, wato muna jujjuya ta bayyana nasu tsakanin mutane. Yawan yini wani lokacin nufin katin ga wannan jama'a, wa yawan wani kuma lokacin hura ga wata liyar ta izu don su ta izu domin su yi wa'azu, domin su wa'azu. Wanda ya alamar lahu, don kuma Allah ya bayyana ilma zuhurin ne, dan ya bayyana allazina, dan Allah ya bayyana wa allazina amanu wanda suka yi imani, ai akhlasu suka yi ikhlasi fi imanin cikin imanin su min garihin daga wannan su, wa yattakhidha minkum shuhada, da kuma ya riƙi shahidai daga cikin ku, ayyukum muhum wa'anda zai girmama su bi shahadati da shahada da wato shahada.
والله لا يحب الظالمين.
Allah ba a san azzalimai, su ne kafirai, ma'ana yana musu hukuma wa ma yu'imu bihi alaihim, duk abin da wato ake musu ni'ima da shi istidraji ne.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Kafiri wali yumahisallahu allazina amanu, dan Allah ya tace wanda suka imani, ayi dahiruhum ya tsarkake su min zunubi wato daga zunubai, Ay bima yusibuhum, saboda abin da yake samun su, waya haka kuma ya halakar da alkafiri na kafirai.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
Lazina jahadu minkum wa ya'lamu sabirin. Wato kun zaci ne, bal bare a hasibta, shin kun zaci an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna, wallan ma ai lam ya'lam Allah, Allah bai nuna wa allazina jahadu, wa'anda suka yi jihadi muku da gare ku ba, ilmu zuhurin ilmi na bayyana, wato Allah bai bayyana wato wa'anda suka yi jihadi a cikin ku ba, waya alamar sabiri kuma ya bayyana masu haƙuri fi shada'idi a cikin wato tsanance tsanance.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Wallahi haƙiƙa kuntum kun kasance tamannauna, kuna burin almota mutuwa, min qabl tun gaba, min qabl an talqahu tun gaban ku haɗu da shi, haisu qultum yayin da kuka ce laita lana yawman, ina ma wato za mu, ina ma wani ne zai kasance gare mu, wato kayo mu badrin kamar wato ranar Badar, lina na lama na da shuhada, don mu samu abin da wanda suka yi shahada a cikin su suka mu ma mu samu, don mu samu abin da su ma suka samu. To fa qadara aytumuhu, haƙiƙa ne kun gan shi, ai sababahu, ai sababahu al-harb, ai wato yaƙi, wa qadara aytumuhu, haƙiƙa kun gan shi, ai wato sababahu, kun ga sababin sa, al-harb shine yaƙi, wa antum tanzuruna, ku kuma kuna kallo, ai kusura kuna kallo, ai ta ta'ammaluna kuna lura, wato ta ta'ammaluna al-hala, kuna lura da wannan hali, kaifa hiya ya ta kasance, faliman huzumtum, yaya aka karya ku a wajen yaƙin. Wannan zala antum da ai ya gaba shi.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Wannan zala aya mai zuwa ta sauka fi hazimatihim, cikin karyewarsu ta yaƙi, wato yaƙin Uhud. Lamma ushi a yayin da aka daidaita annan nabi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kutila, an kashe shi. Wa qala lahum al munafiquna, sai munafikai suka ce wa musulmi, suka ce masa in kana kutila, in dai har ya kasance an kashe shi, to farju ku dawo ila dinikum, zuwa ga addinin ku na farko. To sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wa ma Muhammadu, ya ce Muhammadu bai zama ba illa rasulun, sai dai manzo wanda kad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe min qablihi kafin shi ya zo.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Yanzu idan ya mutu au kutila ko kuma aka kashe shi, ka gairi kamar waninsa, in qalatu za ku juya ala aqabikum, bisa digadigan ku, ay raja'atu za ku koma ila kufri, wato zuwa ga kafirci. Wal jumlatul akhira, jumlan nan wato al jumlatul akhira, jumlan nan ta ƙarshe, mahallul istifham al inkari, mahalli ne na istifhami wanda yake inkari, ai ma kana ma'budan, ai wato Muhammadu bai zama abun bautawa ba, fitar ju balle ku dawo in an ce babu shi.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Yadurru Allah shay'a, wanda duk ya juya bisa digadigansa ya kuma juya baya, to ba zai cutar da Allah komai ba, wa inna ma kaɗai dai zai cuci kansa ne.
وسيجزي الله الشاكرين.
Allah zai saka wa masu godiya ga ni'amahu, ni'imominsa, bisa ba su tabbata.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Wani kitaban mu'ajjala, bai kasance ga wato rai ba an ta mutu ta mutu illa bi iznillah, sai da iznin Allah, ya bi qada'ihi, sai da hukuncinsa. Kitaban ai kataballahu zalika, Allah ya rubuta zalika ne wato mu'ajjala, abin yi wa lokaci, ai mu'akkatan abin yi wa lokaci, la ya taqaddamu wa la ya ta'akharu, ba zai gabata akan lokacin ba kuma ba zai jinkiri kafin lokacin ya zo ba. Faliman huzimtum, to fa wato da yaya to aka karya ku a wajen yaƙi, wal hazimatu karyewa a gurin yaƙi, la tadfa'ul maut, ba ta ije mutuwa, wasu ba ta tabbata kuma la yaqul hayata, shi kuma ba ya yanke rayuwa.
ومن يريد ثواب الدنيا نوته منها.
Min ha, duk wanda yake son sakamakon duniya, ai jaza'ahu, duk mai son sakamakon sa, min ha daga duniya, to za mu bashi min ha, za mu bashi wato a duniya za mu bashi sakamakon nasa, za mu bashi ma qusima lahu, abin da aka raba lahu gare shi, ma'ana za mu duba abin da yake rabansa mu bashi. Wala hazza lahu fil akhirati, amma fa bai da rabo a gidan lahira.
ومن يريد ثواب الآخرة نوته منها وسنجزي الشاكرين.
Wanda kuma yake nufin sakamakon lahira shi ma za mu bashi, ai min sawabi har daga sakamakonta.
Wasu na ji shakiri ne, sannan za mu saka a shakiri ne masu gode wa Allah.
وكأي من نبي قتل.
Wato maka ayyin aikan da yawa da yawa wato aka kashe wato min nabiyin daga annabi, aka kashe nabiyin annabi. Wa fi qira'atin qatala, wa ka ayyin min nabiyin qatala, wal fa'il damiruhu kenan.
معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Fakanu ma'ahu ribbiyuna, labari na mubtada ne ma'ahu ɗin nan, wato ribbiyuna shine wato ribbiyuna shine mubtada, kasirun kuma wato shine na'atinsa. Yace ma'ahu ribbiyuna, jama'a kasirun mai yawa, ma'ahu suna tare da shi, ai jumu'un kasirun, jama'a masu yawa. Amma wahanu wato ba su yi rauni ba, ai jabanu ba su ji tsoro ba, lima asabahum saboda abin da ya same su fi sabilillah cikin ɗaukar addinin Allah, min aljurhi na daga wato raunuka, wa qatlul anbiya'ihim da kuma kashe annabawan su, ashabihim da sahabban su, wa ma da'uhu kuma ba su yi rauni ba anil jihadi ga barin jihadi, wa mastakanu kuma ba su kankan da kai, ma'ana ba su kankan da kai ba, ai hadaru kuma ba su sun kui da kansu ba a duhin ga makiyansu abokin yaƙin su, kama fa'altum kamar yadda kuka aikata hina kila yayin da aka ce kutulan nabi an kashe annabi.
والله يحب الصابرين.
Dare Allah yana saka asabiri da wato masu haƙuri alal bala'i bisa wato bala'i ay yusibum yana saka musu.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Wasu taqdamana unzurna alal qawmil kafirin. Wa ma kana qawluhum wato zancen su bai zamo ba inda qatl nabihim yayin da aka kashe wato annabi, aka kashe annabinsu, ma asabatihim tare da tabbatar su, wa sabrihim da kuma haƙurin su, illa an ƙalu sai dai cewa suka yi rabbana ya Ubangiji mu igfir lana gafarta mana zunubana zunubanmu, wa israfana da bannan mu ai tajawuzan hadda da kuma tsallakewar mu iyaka, shi ma ka gafarta mana. Da tsallakewar mu iyaka a sabon cin abin da ya same su, to suna sanarwa ne abin da ya same su da su fi'ilihim saboda munin aikin su ne, wa hadaman li anfusihim da kuma karyewa akan kansu. Wasabbit ka tabbatar da aqdamana diga diga mu bil quwwati da ƙarfi alal jihadi bisa jihadi, wansurna ka taimake mu alal qawmil kafirin bisa mutane kafirai.
فآتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Wa husna sawabillah sai Allah ya ba su sakamako na duniya shine annasru nasara wal ganima da samun ganima, kuma ya ba su kyakkyawan sakamako a lahira shine aljanna, kuma wato aljanna wa hassanahu tafaddul wa husnuhu kansa kuma at-tafaddulu wato fifiko fawqa istihqaqi wato hasan wa husn sawabil akhirah. To shi husnuhu kyan sawabul akhirah ɗin nan shine at-tafaddul wato fifiko a baka abu wato da falala fawqa istihqaqi birbishin wato abin da ka cancanta da shi. In ka cancanci 10 sai kaga an baka 20, to wannan ƙarin da aka yi maka wata falala ce aka yi maka, an girmama ka.
والله يحب المحسنين.
Shine Allah yana son masu kyautatawa.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Masu ya ku wanda kuka yi imani in dai kuka bi wa'anda suka kafirce fi ma ya muru na bihi cikin abin da suke wato umarta ku da shi, to ya ruddu ku za su juyo da ku ala aqabikum bisa diga digan ku ilal kufur zuwa ga kafirci, fatan kalbu sai ku juya khasirina kuna wato masu asara tafafu.
بل الله مولاكم
Bari dai Allah shine mai taimakon ku.
وهو خير الناصرين.
Nasiri shine fiyayyen masu taimako, fa adiyu uhu ku biyayya gare shi dunahum banda ba kuma bayan su wa'ancan.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار.
Sun yanzil bihi sultana na sannu za mu jefa ru'uba tsa wato arru'u razani fi qulubil ladzina kafaru cikin zukatan wa'anda suka kafirci, wato arru'u bi sukun al-ayn arru'uba wa dhammiha ko arru'uba al-khawfa, za mu jefa tsoro wato a zukatansu. Wa qad azamu haqiqa wato su sun yi wato niyya ba'da irtihalihim min Uhud bayan komawarsu daga Uhudu wato alal aud bisa dawowa wasu isal muslimina wato da tumbike musulmai, wato sun so da aka dawo daga Uhud da suka zo za su dawo Madina sai suka zo da shirin cewa ai in mun dawo za mu tumbike musulmai ma mu kore su daga Madina.
Eh, to shikenan, faru'ibu sai aka tsoratar da su, walam yarju kuma ba su dawo ba.
وبئس مثوى الظالمين.
Ma wato a masu kuma
ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار.
Wato ai da sauran. Eh, to.
وبئس مثوى الظالمين.
To ba su dawo ba, ai wato za a jefa wato razani a cikin zukatan kafirai bima ashraku, ai bi sababi ishrakihim, saboda wato shirkin su, wato tarawarsu wato abokin tarayya billahi da Allah, malamin yazil bihi sultanu, abin da Allah bai saukar da hujja wato bihi da shi ba, ai bai saukar da hujja ala ibadati bisa bauta masa ba. Wa humul asnamu, wato su ne gumaka, wa ma'awaihumun naru, makomarsu ita ce wuta.
وبئس مثوى الظالمين.
Makoma azzalimai ta munana, wato su ne kafirai, hiya ita wuta.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه.
Walaqad sadaqakum Allah, haqiqa Allah ya yi muku gaskiya, ya wato ya zo ya muku gaskiyar wa'adahu alƙawarinsa, wato alƙawarinsa da ya iyakun gare ku bin nasr da taimako, istahsunahum bi izni, yayin da kuke wato karkashe su, kuke kashe su bi izni, ai bi iradatihi da nufin sa.
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون.
Ma tuhibbun, har dai yayin da za ku sultu ai jibintum kuka ji tsoro an qital gaburan yaƙi, wata naza'atum ai kuka yi jayayye ne, ai talabtum kuka yi saɓani fil amra cikin lamari, ai amran nabi kuka yi saɓani cikin lamarin annabi, bil maqami da wato tsayawa da zama fi sabhil jabal wato a gefen wannan dutse lirrami saboda wato harbi. Faqala ba'dukum shashin ku ya ce nazhabu ai mu tafi, faqad nasara ashabuna, haqiqa wato abokan mu sun yi nasara. Wa ba'dukum shashin kuma ya ce a'a la nukhalifu amran nabi, kan mu saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan wa asaitum sai kuma kuka saba wa amrahu umarninsa, fataraktumul markaza sai kuka bar nan gurin inda ya tsaitsaye da ku da dalabul ganimati saboda neman ganima, min ba'd ma arakum bayan wato Allah ya nuna muku ma tuhibuna abin da kuke so minan nasri daga nasara. Wa jawabu iza dalla alaihi ma qablahu, wato ai mana aku wato ya Allah ya wato ya abin da yake gabansa wato ya dalala bisa gare shi, wato yana magana ne wato ai mana akum nasarahu, wato Allah ya hana ku wato nasarahu wato nasararsa. Wato sanda manzo Allah aka zo yaƙin Uhudu ya tsaye da maharba a wannan dutse, har yanzu dutsen yana nan ana cin shi wato dutsen maharba, ya Jabalur Ruma. Ya ce to ku tsare nan, idan kuka tsare nan wato wani ba zai su kafirai ba za su zagayo su ce za su far mana ba. To shikenan manzo Allah aka ci gaba da yaƙin Uhudu, su aka akwai shugaban su Abdullahi bin Jubair, shi aka sa shi ne yake jagorancin su. Shikenan aka je aka fara yaƙi, ana ta yaƙi, musulmi suka fara samun nasara, aka fara kashe kafirai, kuma wasu ma suka fara guduwa suna zubar da kayansu. To wa'annan wanda manzo Allah ya tsayar a wata ruwaya an ce su wajen mutum 300 ne. To wasu sai suka ce ah to ai tunda an yi nasara ai ya kamata gashi nan suna ta guduwa ana ta zubar da kaya, mu je mu ɗebi ganima. Sai shi jagoran Abdullahi bin Jubair ya ce a'a, manzo Allah nan fa ya ce mu tsaya, kan mu kauce daga inda manzo Allah ya ce mu tsaya. Eh, bai kamata a ce manzo Allah ya ce mu tsaya nan ba kuma mu tashi mu je wani waje. Shikenan to wasu suka yadda, shi dai yana jagorancin wa'anda suka ƙi tafiyar, yana jagorancin wa'anda wato ba su tafi ba. Wa'anda suka tafi suka je suka shiga gani suka kwashe ganima, to kafirai sai suka hango wannan kafar, domin mafi yawa wanda manzo Allah ya ji a wannan duk sun tafi iban ganima. Eh, to shine sai kuma kafirai suka zagayo ta bayan wannan dutse sai suka zo suka farma sauran. Shi kansa shugaban nasu Abdullahi bin Jubair a nan aka kashe shi. Sai kuma suka taho ta bayan musulmi, to a nan ne yaƙi ya karye. Eh, shikenan suka ta saran musulmi, suna ta kashe wanda suke kashewa, suna ta jiwo masu wanda eh, to ta baya suka shigo, su kuma su gaban su yana can, to sun hawo musu. Manzo Allah ko shi a tsare nan, kun ga saba manzo Allah abin da yake. Eh, to
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
shi ne minkum man yuridu duniya, Shine ya ce to min ba'di ma arakum ma tu, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so minan nasri da daga nasara. Wa jawabu iza dalla alaihi ma qawluhu, ai to shikenan jawabu iza dalla alaihi ma abin da yake gaban sa ne dalala gare shi, ai mana'akum nasrahu, shine sai ya hana ku nasararsa. Minkum, a cikin ku akwai wanda yake nufin duniya, fatarakal markaza, sai bakin da aka tsaye da shi lil ganima dan neman ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirata, a cikin ku akwai wanda yake son lahira, yake nufin wato neman sakamakon lahira. Eh, fasabata, sai ya tabbata a gurin hatta kutila, har aka kashe shi, ka Abdullahi bin Jubair, kamar Abdullahi dan Jubair wa sahabihi da sahabbansa.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم.
Kale kuma an kun to shikenan wato sun masarafakum, wato sannan sai juyar da ku adbun ala jawabi zagina al-muqaddari, ay raddakum, sai kuma ya mai da ku bil hazimati da karewar yaƙi anhum gaban su ga su kafiran, liyabtaliyakum dan ya jarrabe ku, eh fa yuzhira al-mukhlisa, dan ya bayyana wato mai ihlasi min gairihi da wani mai ihlasi. Wala kad afa ankum, haqiqa wallahi Allah ya muku rangwamin martakakum abin da kuka haike masa.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Fadlin Allah ma abucin falla ne ga mu'minai bil abu da rangwame.
إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخرىكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Ka tuna yayin da tus'iduna ai tabuduna kuke nisa fil ardi a doron ƙasa haribi da kuna masu gudu. Wala talwuna ai wato ta'aruduna ba kwa karkata eh ala ahadin bisa ɗaya. War rasulu manzo kuma ya du'ukum alhali yana kiran ku fi ukhrakum wato a bayan ku, ai min wara'ikum a bayan ku. Ya kuli yana cewa ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. To shikenan fa asabakum gamma, wato wannan abin da kuka sai ya jaza muku bakin ciki, shine alhazimatu karyewar yaƙi bi gammin da ai saboda wani wato bakin ciki dan rasuli ga manzo ay bil muhalafati da sabawa, domin an saba wato umarninsa. Wakili wani kaulin aka ce alba ba ɗin nan bi ma'ana ala, ma'anar ta ala ce, asaba kun gam fa za ku gamma, sai ya saka muku bakin ciki shine alhazimatu karyewa bi gammin din ai ala gammin akan wato wani bakin ciki. Eh, fautal ganimati shine tserewar ganima, shine wani wato bakin cikin da ya kuma samu, domin ga yaƙi ya kai ai ba za a samu ganima ba. Likaila wato likaila ta zanu ai muta'alliqun wato bi afa aw bi asabakum ai fala za'idatun ai dan wato likai ta zanu dan wato dan likaila ta zanu alama wato dan ku bakin ciki bisa abin da ya tsere muku minar ganimata da ganima, wala ma asabakum wala abin da ya same ku min alqatli daga kisa wal hazimat da kare da karewar yaƙi.
والله خبير بما تعملون.
Wallahu Allah khabirun masani ne da abin da kuke aikatawa.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم.
Kun sannan sai ya saukan muku da wato aminci, ya saukar da aminci alaikum gare ku min ba'dil gammi bayan wato bakin cikin da kuka shiga. Sai wato amincin da ya sauka muku shine nu'asan, sai ya sauko muku da gengedi eh yagsha da yake lulluɓe da'ifatin jama'a minku daga cikin ku, wa humul mu'minuna su ne mu'mine, fa kanu yamiduna sun zama suna ta karkata ta hatal juhubi a ƙarƙashin wato garkuwar yaƙi. Eh, wata sukudu siyubu kuma saboda gingedin ma har ta kuba suka zama suna faɗuwa minu daga gare su. Wa da'ifatu
نعم. وطائفة قد همتهم أنفسهم.
wasu jama'a kuma kad ahammadu mu anfusuhum wato kawunan sun ɗauke su, ai hamalatun ta ɗauke su alal hami bisa wato bakin ciki, fala ragabata lahum ba abin da suke sha'awa suke wato kuɗi illa najatu sai dai wato tsiranta dunan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ba wa ashabi da sahabbansa. Falam yanamu su ba su bacci ba, humul munafiquna su ne munafikai.
يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Su suna zato, suna wa Allah zato zannan zato gairar zannin haƙi wato wani zato wato wanda yake na gaskiya da bautacce, eh wato zannan jahiliyyati ai kaman wato irin zato irin na jahiliya, ai su itaqadu yayin da suka kudurce annan nabi ya ce annabi kutila an kashe shi aw la yunsar ko kuma a sun kudurce cewa ba za a taimake shi ba.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء.
Yaquluna suna cewa hallana ai malana wato min shi ba mu da wani abu min al'amr a cikin wannan lamari, ai an-nasr nasara allazi wa adnahu, wato wanda wato aka yi mana alƙawarin sa, to babu komai daga cikin ba mu wato babu wani abu wato daga cikin wannan lamarin da za mu samu.
قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Ba kullahum ka gaya musu ka ce innal amra dukkan annal amra haqiqa lamari kullahu baki ɗayansa wato bin nasbi nasba tawkidan tawkidi ne wa rafu ko kuma kulluhu in ka masa rafa mubtada labarin sa lillahi kulluhu baki ɗayansa lillahi na Allah ne. Ai alqada'u hukunci lahu nasa ne ya fa'alu ma yasha'u zai aikata duk abin da ya so. Yukhuna fi anfusihim ma la yubduna lak suna ɓoyewa a cikin zukatansu abin da ba sa bayyana maka, ai ma la yuzhiruna abin da ba sa bayyana shi laka gare ka.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا.
Kutilna hahuna wato yaquluna suna cewa law kana lana min al-amr shay'un da wato wani abu ya kasance da mu daga cikin wannan lamari ma kutilna da ba a kashe mu ba hahuna a nan. Ai law kana al-ikhtiyaru da zabi ya kasance ilaina gare mu za a ce mu za mu zaba to lam nakhruj da ban fito ba, to kuma fa lam nuqtal ka gan mu fito kuma za a kashe mu ba, lakin ukhrijna sai dai kawai an fito da mu ne karhan bisa tilas.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Wani ma ihim bikon kullahum ya rasulullahi ka gaya musu ka ce law kuntum fi buyutikum da dai kuna cikin gidajen ku kuna zaune ba ku fita yaƙin ba, wa fikum man kataba Allahu alaihi alqatla a cikin ku akwai kuma wanda Allah ya rubuta cewa za a kashe shi, to labaraza da zai fito labazal lazina kutiba alaihim alqatl da wanda wato aka hukunta kisa a kansu da labaraza da sun fito, wato wanda aka rubuta kisa a kansu daga cikin ku da sun fito ila madajihim zuwa ga inda za a kashe su su haɗu su kwanta, ai masarihum makayarsu, wa yuqtalu sai a kashe su, walam yunjihim qu'uduhum wato zaman su a gida ba zai tserar da su ba, li'anna qada'ahu ta'ala domin hukuncin Allah ta'ala ka'inun kasantaccen ne la mahalata babu kokonto. Eh, wa fa'ala ma fa'ala bi Uhud kuma Ubangiji ya aikata duk abin da ya aikata bi Uhud a Uhud liyabtaliya Allah dan Allah ya jarraba fi sudurikum a cikin wato zukatanku, wato fi qulubikum a cikin zukatanku min al-ikhlasi daga ikhlasi wanda faqi da munafunci, ya jarraba gane wato ya bayyana waye wato mai ikhlasi mai yi da gaskiya, waye kuma munafiki, Allah duk ya bayyana shi. Wani mai hisa ma fi qulubikum dan ya tace ma fi qulubikum abin da yake cikin zakatan go.
والله عليم بذات الصدور.
Allah masani ne da abin da yake cikin kiraza, la yafa alaihi shay'un ba abin da yake buya gare shi. Wa inna ma yabtaliya kadai dai yana jarraba li yuzhira lin-nas dan ya bayyana ga mutane.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Kaga waɗanda suka juya minkum daga cikin ku an kital gabarin yaƙi yawmal taqal jama'ani ranar da jama'a biyun nan suka haɗu, jam'ul muslimina wa jam'ul kuffari jama'a musulmi da ta kafirai bi uhudin a Uhudu, eh, wa humul muslimuna su ne musulmai suka juya da wato yaƙi fai kare illa isnai ashara rajula sai mutum 12 ne kaɗai suka saura suka tsaya tare da manzo Allah. To inna masazallahum shaytan kadai dai wato shaytan ne ya darzar da su bi waswasatihi da wato waswasa waswasi da isa musu, ai bi ba'd ma kasabu saboda shashin abin da suka aikata min zunubi ne daga zunubai, wa huwa muhalafatu amrin nabi shine saba wa umarnin annabi. Da bai faɗi wa'anda suka tsaya ba 12 nan da ya ce mutum 12 wanda ba su ban manzo Allah ba.
ولقد عفى الله.
Eh, mutum 12 ne wanda ba inda suka je, eh, suka tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na sawi ba sawi. Eh, tafiyar ya ji tafsir ba.
Sunayen.
Ya kawo sunayen? Ya kawo? Eh? Eh, gashi ya kawo, gashi ya kawo. Gaban nasu ka duba. Ka karɓe nasa mutum da ya gani gashi nan ya kawo. Ai muna son mu ji su waye suka tsaya.
إلا 12 منهم أبو بكر.
Wato illa isna ashara, kowa a yaƙin gudu sai da ya juya ya bar manzan Allah. Eh, shi manzan Allah idan aka ce ga wuta to ita yake dosa. Eh, ba baya yake yi ba. Eh, to saboda haka wato shi manzan Allah yana tsaye, to kowa ya ja da baya sai mutum 12 su suka tsaya tare da shi.
نعم، إلا أبو منهم أبو بكر.
To a cikin 12n nan akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Ali, akwai sayyidina Talhatu, da Sa'ad bin Abi Waqqas, da Abdurrahman bin Auf.
وعلي. وطلحة. وسعد بن أبي وقاص. وعبد الرحمن بن عوف. وتقدم في الرواية.
Ba 12n ya kawo ko? To ala ayi halin wa'annan dai akwai su a ciki. Ya mu je karatu.
نعم. ولقد عفى الله عنهم.
Wallahi walqad, wallahi haƙiƙa Allah ya yi musu rangwame.
إن الله غفور حليم.
Inna Allah haƙiƙa Allah gafurun mai gafara ne, halimun ko mai haƙuri ne.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Wa qutilu. Allah fa mai haƙuri ne, baya gaggauta yin hukunci. Eh, wato in aka yi abu sai a ga kamar wato ya bari ne, a'a, akwai lokacin da zai kamu. Eh, akwai lokacin da yake kamu, kar ka ɗauka cewa ka sha. Eh, shi yasa wato ake son dan mutum in ya Allah ya saurara masa to ya tuba. Dama lokaci ne yake bari na tuba. Eh, ya ku wanda kuka yi imani, kar ku kasance kamar wanda suka kafirce, su ne wato munafukai. Wa qalu li ihwanihim, suka gaya wa ɗan uwansu, ai fi sha'anihim, cikin sha'aninsu, idan darabu, idan suka yi tafiya fil ardi a doron ƙasa, fa matu sai suka mutu, au kanu guzzan, ko suka zama sun tafi yaƙi, ya jam'u gazin, jam'i ne na mai tafiya yaƙi, fa qutilu sai aka kashe su. Law kanu indana, sai ka ji sun ce musu ai da sun zama a wajenmu ne, to ma matu, da ba su mutu ba, ma qutilu, da ba a kashe su ba. Ai la taqulu ka qawlihim, kuma ka ku faɗi irin wannan zancen na wannan munafikan, li yaj'al Allahu zalika, wato dan wato Allah ya sanya zalika wannan alƙawarin zancen fi aqibati amrihim, cikin wato ƙarshen lamarin su, hasratan, dan ya sa shi ya zama takaici ne, wato asara ce fi qulubihim, a cikin zukatan zo.
والله يحيي ويميت.
Allah shi yake rayawa kuma yake matawa. Bala yamna'u anil maut qu'udun, wato zama da kin tafiya yaƙi ba zai hana mutuwa ba. In ajali ya zo ko kana ɗaki kana kan gado sai ka mutu.
والله بما تعملون بصير.
Allah masani ne da abin da kuke aikata, fa jazi ku zai saka muku biki da shi.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Mimma yajma'un. Wallahi lamun lamun rantsuwa ne. Wallahi idan ku wato aka kashe ku fi sabilillahi cikin ɗaukar addinin Allah wajen jihadi, aw mutum ko kuma kuka mutu, eh, ai ma'ana atakumul mautu, wato ko kuma mutuwa ta zo muku fihi a cikin sa, wato a wajen yaƙin ba kashe ku aka yi ba, amma mutuwa ce dai ta zo lokacin ta yi, to la magfiratun min Allah, wallahi gafara kasantacciya ce gare ku min Allah, daga Allah zai gafarta li zunubikum, ga zunubanku, wa rahmatun, da kuma rahama minhu, daga gare shi, lakum, gare ku, ala zalika bisa wannan, wa rahmatun, da kuma rahama ala zalika bisa wannan, wa rahmatun rahama wato minhu daga Allah, lakum gare ku, ala zalika bisa wannan, khairun, shi yafi alkhairi mimma tajma'una, daga abin da ko wato abin da wato kuke tarawa min duniya, na daga kayan duniya.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wallahi idan wato kun mutu bil wajhaini, Aw qutiltum, ko kuma an kashe ku fil jihadi a wajen yaƙi, wato wa gairihi aw gairihi ko waninsa, la ila Allah tuhsharun, ga Allah dai ake za a taro ku, ai ba zuwa ga waninsa ba, ga shi gare shi za a taro ku lahira da gidan lahira, ko yujazikum, ko sai ya saka muku.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Lahum ma ɗin nan za'ida ce, fa bi rahmatin, saboda rahama daga Allah, linta kai taushi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai taushi lahum gare su, wato kai taushi gare su, ai sahalta akhlaqaka, ka sauƙaƙa wato ɗabi'unka, iz halabuka, yayin da wato suka saba maka.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Wato walau kunta fazzan, da ka zama wato mai mummunan wato ɗabi'a, ma'ana mai busasshiyar zuciya, galiza wato fazzan, wato wanda yake wato mai mummunan ai sai khuluqi, mai mummunan ɗabi'a, galizar kalbi, mai busasshiyar zuciya, jafan wato wanda zuciya take busasshiya, wato kuma mai jafa'i, to fa aglasta, sai ka kaurara lahun gare su, to lam faddu, da sun tarwatse, min haulika, da gefen ka.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Fa abu kai rangwame anhum gare su ma a tau abin da suka zo da shi suka yi, wastaghfir lahum, ka neman musu gafara Allah zunubahum, zunubansu, hatta aghfir lahum, har dai ne musu gafara, wa shawirhum, kai musu kuma shawara, ka ba su shawara, ai istakhrij, ma'ana ka shawarce su, ai istakhrij, ka fito da ara'ahum, ra'ayyukansu, fil amri, a cikin lamari, ai wato a cikin wato sha'aninka, min alharbi, daga yaƙi, wa gairihi, da waninsa, ta ɗiban, dan daɗaɗawa, li qulubihim, ga wato zukatansu, wal yustanna bika, dan ai koyi da kai. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, zala sallallahu alaihi wasallam kasiral mushawarati, mai yawan shawara ne lahum gare su. Shi yasa ake son duk wani jagora wato ya riƙa shawara, ba ya tsaya da ra'ayinsa kawai zai sarrafa wato al'umma ba, ya riƙa shawara. Tun daga manzo Allah ma an ce ya riƙa shawara, kuma haka yake yi.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Allah, idan kai niyya bisa zartar da abin da kake nufi ka yi bayan bisa abin da kake nufin yi ba'dal mushawarati, bayan wato shawara, to fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, ai sig bihi, ka amince masa, la bil mushawarati, ba wato da mushawara ba, da shawara zaka amince ba, da Allah zaka amince.
إن الله يحب المتوكلين.
Mutawakkili, Allah yana son almutawakkili da masu dogaro alai gare shi.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Wala galiba lakum, in har Allah ya taimake ku, ayyu inkum, ya taimake ku akan makiyanku, kamar Badrin, kamar ranar Badar, to fala galiba lakum, ba wanda zai rinjaye ku.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
Min ba'di, wa in yahzulkum, in kuma ya tabar da ku bitarki nasrikum, da barin taimakon ku, kamar Uhudin, kamar ranar Uhudu, to wa zai taimake ku min ba'di, bayan Ubangiji, ai ba da khizlanihi, bayan tabbatawarsa, ai la nasira lakum, ba mai taimako gare ku.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Walil mu'minun, mu'minai su dogara wato alallahi, ga Allah, ma'ana la gairi, ba wajensa ba, ai li yasiqil mu'minun, ai mu'minai su amince da shi. Wannan zalla aya ko mai zuwa ta sauka lamma qazafat, lamma fuqidat qatifatun, yayin da wato aka rasa wata wato katifa hamra a jayo ma Badr, ranar Badar. Fa qala ba'dun nasi, sai shashin mutane suka ce la'allan nabiyya akhazaha, me yawa ce annabi ne ya ɗauke ta. To
وما كان لنبي أن يغل.
nan yagal, wato ma kana, ai ma yan bagi, bai kamata ga nabiyin, ga annabi, an ya gulle ya gululi ba, ai ma'ana ya huna, wato bai kamata ga annabi ya ha'inci fil ganimata, a cikin ganima. Fala tazunnu bihi zalika, ka ku zaci zalika wannan bihi da shi manzo bai ba. Fa fi qira'atin kuma bil bina'i lil maf'uli, ai yunsabu ila gululi, bai kamata a dangana shi zuwa ga wato gululi ba, ɗiban kayan da aka samu ganima na yaƙi tun kan araba.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Ya ma wanda ya ha'inci ya ɗibi kayan nan, ko zai zo da abin da ya ha'inci a kansa ranar kiyama, ranar alkiyama, hamilan, yana mai ɗauka, lahu, gare shi, ala unuqihi, akan wuyansa.
ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Zulamu, sannan za a cika wa dukkan rai algalo wacce ta gululun gairi da waninsa da za a sakamakon ma kasabin abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, su kuma ba za a zalunce su shay'an, wani abu ba.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأويه جهنم.
Wannan to wanda cin wanda ya bi yadda Allah ba a da'a ya biyayya wa lam yagul, wato bai yi wannan wato gululin ba, eh, kaman ba a kaman wanda ya dawo bisa da fushi min Allah daga Allah lima siyati, saboda zai zama kaman sa ne, kaman wanda ya dawo da fushin Allah ai lima siyati saboda sabansa, wa gululihi da kuma wato gululin da yayi, wato diban kayan yaƙi da yayi, ai ba za su zamo ɗaya ba. Wa ma'awahu, wannan makomarsa ita ce jahannama, wutar jahannama.
وبئس المصير.
Makoma ta mugunta ita ce wutar jahannama.
هم درجات عند الله.
To a ma'ana nan to kaga ne da ya kawo misalin duk sai da ƙarshe sai ce la ba za su je din ba. A nan ya kawo shi da ya ce kaman ba man ittaba ridwanan lahi, eh, wanda ya yadda Allah, wanda ya bi yadda Allah, ma'ana abin da Allah ya ce a yake yi, ya bi wato abubuwan da Allah zai yarda da su, zai zamo kamar wanda ya dawo da fushin Allah, ma'ana wanda yake da wanda ya samu fushin Allah, ma'ana azabar Allah, kaga wanda bai bi Allah ba kenan. Wanda kuma ma'awahu makomarsa tunda ya saba Allah ya ce wutar jahannama, kuma makoma ta mugunta, shin sa zama ɗaya? Shine ya ce la ba za su zama ɗaya ba, shine la da ƙarshe ya kawo ta.
نعم.
Eh, ga tana a ƙarshe.
نعم.
Hum dukkan su darajoji ne, ai ashabu darajati, ma'abutan darajoji ne inda Allah a wurin Allah, ai mukhtaliful manazili, wato masu sassabawar matsayi ne.
هم
Eh, faliman ittaba'a Ridwan, faliman ittaba'a ridwanu, wato yadda Ubangiji ta tabbata ga wanda ya bi shi. Wali faliman ittaba'a ridwanahu as-sawabu sakamako ya tabbata liman ittaba'a ridwanahu, ga wanda ya bi wato abin da Ubangiji ya yarda da shi. Waliman ba bi sahadihi al-iqabu, wanda ya kuma komo da wato fushin Ubangiji, to shi kuma al-iqabu hukuma ce ta tabbata gare shi.
والله بصير بما يعملون.
Allah masani ne da abin da suke aikata, zai saka musu da shi.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Yakihim yu'allimuhu al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haƙiƙa wallahi haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko manzo daga cikinsu, wato kuma da kawunansu, ai arabiyan balarabe, mislahum misalinsu, liyafhamu anhu, don su fahimta daga manzon abin da ya zo da shi, wa yashrufu kuma su ɗaukaka bihi da shi, la malakan, wato ba wato mala'ika ba, ko kuma la malikan ba sarki ba, ko la malakan ba mala'ika ba, wala ajamiyan kuma ba bauka ba baubawa ba. Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa, shine alqur'ani, yana karanta musu ayoyin Allah ke su, shine alqur'ani. Eh, wa yuzakkihim, kuma yudahirhum, yana tsarkake su mina zunubi daga zunubai, domin yana nuna musu abin da za su yi wanda Allah wato ya ce su yi, kuma yana nuna musu abin da kar su yi saboda saban Allah ne, kaga yana tsarkake su kenan. Wa yu'allimuhum alkitaba, kuma yana koya musu wato shi littafin, shine yana koya musu alqur'ani, wal hikimata, da kuma sunna tasa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, wato yana koya musu dukkan wannan. Wa in kanu, in ɗin nan muhabbafa ce, ai muhabbafa ce daga sakiliya, ai innahum haqiqa dai su kanu sun kasance min qablu, wato kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lafi dalalin, wallahi sun tabbata cikin bata mubinin mabayyani.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها.
Misliha, lamma asabu, yayin da musiba wato ta same ku bi Uhudun a Uhud, bi qatl 70 minkum, da kashe mutum 70 daga cikin ku, ai kad asabtum misliha, kuma kun samu misali bi irin na wannan, bi qatl 70, da kashe mutum 70, wa asr 70, da ribata mutum 70 minhum daga cikin su.
قلتم أن هذا.
Haza qultum, sai kuka ce muta'ajjibi da kuna masu mamaki, anna ai min aina lana haza, ai hazal khizlan, ta ina muka samu wannan tabewa, wa nahnu muslimuna, mu ne musulmi, ya za mu samu wannan tabewar, yaƙi ya kare mana, ga mu ne musulmi, kuma wa rasulullahi bina, manzo Allah kuma gashi a cikin mu. To wal jumlatul akhiratu mahall istifham al inkari.
قل هو من عند أنفسكم.
An ya ce manzo Allah ka gaya musu wannan karewar daga wajen ku abin yake.
إن الله على كل شيء قدير.
In kade wannan karewar yaƙin daga wajen ku take li'annahu saboda cewa ku taraktumul markaza kun bakin da aka tsaye da ku, to fa khuziltum sai aka tabar da ku. Inna Allah haqiqa Allah qadiru mai iko ne ala kulli shay'in bisa kowane abu. Wa minhu an-nasr yana da cikin ikonsa wato taimako, wato madihi da kuma hana shi. Wa jaza ku ya wato saka muku bi khilafikum da sabanin da saba manzo Allah da kuka yi. Eh, dama duk wanda ya saba manzo Allah, Allah fa ba zai bar shi ba. Eh, ka saba Allah ya ma fi sauƙi ka saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Ya alamal mu'minin wa ma asabakum duk abin da wato ya same ku ranar da jama'an nan guda biyu suka haɗu a Uhud, a Uhud, to wannan fa bi iznillahi da nufin Allah ne. Wal ya alamul mu'minin dan ya bayyana kuma Allah ya bayyana su waye mu'mini hakan na gaskiya.
وليعلم الذين نافقوا.
Kuma dan ya bayyana su waye wato munafikai.
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا.
Da kuma waɗanda ƙila lahu wato aka ce da su lamman sarafu yayin da suka zo yayin kitali gaban wato tsaya wajen yaƙi, wato aka ce da hum Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi Abdullahi dan Ubay dan Salul wa ashabu da sahabbansa, aka ce da su ta'alu ku zo qatilu ku yaƙi fi sabilillahi a cikin ɗaukaka addinin Allah, ku yaƙi a ada'ahu maƙiyansa, a wudfa'u ko kuma ku ije annal qauma ku ije mutanen anna gaburan mu bi taksiri sawadikum da yawaita wato jama'aku a cikin mu a ga mun ƙaru da yawa, in lam tuqatilu in ma habba za ku yaƙin ba.
قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Wattaba'anakum qalu sai suka ce da mun iya yaƙi, da mun iya yaƙi, da mun bi ku. Eh, qala ta'ala sai Allah ta'ala ya faɗa takziban lam dan ƙaryata su, sai ce me hum bil kufri
هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان.
abu minhum iman. Allah sai ce su dai sun fi kusanci da kafirci a wannan yini. Eh, hum su lil kufri dangane da kafirci yau mai a wannan yini aqrabu su suka fi kusa minhu daga cikin su lil imani ga imani, ma'ana sun fi kusanci da kafirci akan imani. Eh, ba su kusanci da wato da imani bima azharu saboda abin da suka bayyana min hizlanihim da taba wasu limumin daga mu'mine. Wa kanu sun kasance qablu tun can gaba aqrabu ila al-imani su suka fi kusa wato zuwa ga imani min haisu zahiri ta haisiya wato abin da yake a bayyane.
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Ma laysa fi qulubihim suna faɗar wato suna bin magana da bakin su da ma laysa fi qulubihim suna faɗar abin da ba wato shine yake cikin zukatansu ba.
والله أعلم بما يكتمون.
Wato suna cewa law alimu qitalan lam yattabi'ukum wallahu a'lam Allah shine masani da abin da suke koyewa minan nifaqi ne daga munafunci.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا.
Shine allazina ay badal min allazina qablahu aw natu ko nati ne su ne wanda qalu suka faɗa li ihwanihim ga ƴan uwansu bidina cikin addini wa qad qa'adu alhali haqiqa wato qa'adu sun zauna anil jihad ga wurin tafiya yaƙi suka ce lawa da'una da sun bi mu sun biyayya gare mu ai shuhada Uhud da su wanda suka yi shahada Uhud da sun bi mu au ihwanuna ko kuma ƴan uwanmu wato filqu da sun bi mu filqu da a wajen wato zama to ma kutulu da ba a kashe su ba wato ba a kashe su ba ai da ba su yadda da sun zauna tare da mu ba da suka tafi wurin yaƙin aka kashe su.
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Mauta sa da sai Allah ya ce musu to ka gaya musu in dai abin haka yake, in dai wato abin haka yake to su bari in mutuwar ta zo kansu su yi ta kase da su mutu. Eh, su ce ke mutuwa ba za mu yadda ba za mu tafi ba. Eh, haka Allah ya ce su ije wa kansu mutuwa in dai suna da gaskiya. Eh, idan dai har wato zama da rashin tafiya yaƙi zai hana a mutu to su ai ba su je ba to su zauna an mutuwar ta zo kar su mutu. Wannan zala aya kuma ta sauka wannan aya mai zuwa fi shuhada a cikin shahidai.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Maza kakkuzaci allazina qutilu wanda aka kashe su bitahbibi qutilu wa tajidu qutilu wanda aka kashe su cikin ɗaukar addinin Allah kakku ɗauke su matattu ne ma'ana sun mutu.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Bari dai su dai rayayyu ne Eh, suna nan raye ne inda rabbihim, wajen ubangijinsu. Arwahuhum, rayukan su, fi hawasil uyun, suna cikin kororon wato tsuntsaye, kudurin wato tsuntsayen suke kowarra ne, tasrahu, suna yawo fil jannati, a cikin aljanna, haisu sha'a, duk inda wato tsuntsayen suka so. Eh, kama warada, kamar yadda ya zo fil hadisi, a cikin hadisi, yurzaquna, kuma ana arzuta su, ya akuluna min simaril jannati, suna ci daga cikin ƴaƴan itatuwan aljanna. Farhina.
فرحين بما آتيهم الله من فضله.
Kuma suna masu farin ciki, eh, suna wato masu farin ciki, wato hali ne daga lamirin wato yurzaquna kenan. Eh, alhali suna masu farin ciki bima atahumullahu, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, daga fallarsa.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wahum, su kuma yastabshiruna, suna farin ciki, billazi lam yalhaqu bihim, daga wato billazi da waɗannan da lam yalhaqu bihim, su gare su ba, wato man halfan wanda suke bayan su, min ikwanihim, daga wato ƴan uwansu, wato almu'minina, mu'minai. Eh, Allah khawfun alaihim, wato babu tsoro alaihim gare su, ai allazina lam yalhaqu bihim, su wato su wanda ba su risku da su din ba, ai babu tsoro gare su, lahum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba fil akhirati, a gidan lahira. Alma'ana, ma'ana dai yafrahuna, za su yi farin ciki bi amnihim, da aminta su, kuma wa farahuhum, to farin cikin su to shine zai kara shi da gaba, zai tafi da aya gaba. Me muka samu? Za to ga za mu ɗora sai a ɗora. A yanzu za a yi sai a ci gaba. Idan zai yiwu ne, ai zai yiwu shi kenan.
A ba zai yiwu gaskiya.
In zai yiwu shi kenan.
Saura yin takwas nan gaba ne za a 15.
Izu 8 ko?
Kuma kwana da zai kai kwana 10.
Kwana 10.
Nan gaba?
A ya fi kwana 10.
To.
Wai sauka?
Daga nan zuwa saba'a.
Sauka wai? Wa ya girge mana lasifika? A?